Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan mafarkin wahal shine kamar taɓo. Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 373, a harfin wawi yana magana akan wata mafarkin taɓo. Ga abin da yake faɗa. Yake cewa shi taɓo a cikin mafarki, idan mutum ya ga ya faɗa cikin taɓo, kamar yadda mutanenmu suke cewa Hausawa, wane ya faɗa kwata, wane ya faɗa taɓo, saboda haka ɓacin rai ne haɗe da talauci za su same shi. Wani lokacin kuma idan ya faɗa har ya zamanto ya yi tartsatsi ya ɓata mutanen da ke wurin, to me yiwuwa wata fitina ce za ta taso, sai a yi ta addu'a. Duk wanda ya ga yana tafiya a cikin taɓo da ƙyar da ƙyar yake ɗaga ƙafarsa, ƙyar da ƙyar yake ɗaga ƙafarsa, wannan yana nuna cewa akwai abubuwa guda biyu da za su faru da shi. Akwai ɓacin rai, sannan kuma akwai tsoro. Allah sauwaƙe. Ma'ana tsoron zai shafi ba iya shi kaɗai ba, a nahiya ko a ward ko a ce local government ko jiha ko kuma ainihin garin da yake, akwai wani abin da zai faru na tsoro da kuma ɓacin rai gabaki ɗaya. Allah sauwaƙe. Duk wanda ya ga ya faɗa cikin taɓo yana tafiya a ciki kuma ga ruwa.